Rarara, kusan ayyukan da kuke zayyanawa, shin akwai irin ayyukan da gwamnatocin ko kuma gwamnatin da ta faro a baya ba ta kammala ba, sai gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta zo ta kammala, har da irin waɗannan ayyukan ko kuma sababbin ayyukan da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari kuke?
Muna faɗa, idan muka zo gurin wannan aikin an fara shi shekara kaza, za mu faɗa.
Ko da ta gwamnatin da ta gabata ce?
Eh, to ai yanzu misali akwai me aka ce abubuwa da yawa waɗanda kamar in ka zo Kano, akwai ayyukan da aka fara tun lokacin Shekaru da Ganduje ya zo ya ce wa'annan ayyukan da a gama su, saboda idan ba a gama su din ba, to me aka ce, me aka kenan? Wannan aikin ba a gidan Ganduje za a kai shi ba, gidan Shekaru za a kai ba, a'a, talakawa za a ma. Sai aka ce to wannan aikin a je ko da kayan sun tashi a je a ɗauka, lalle lalle a yi. Kaga wannan aikin zai zama mai aka ce mai girma Ganduje dole ya bada gudunmuwa a ciki. To haka shugaban kasa yi, duk aikin da aka ɗauko a wancan ba magana wai wane ne ɗauka ko wane ne, kawai a gama, na Najeriya ne, kawai da 'yan Najeriya ne.
Yanzu kun kwakwaso ita gwamnatin shugaban kasa Muhammadu Buhari ta ɗebo ayyuka da dama wanda take ganin a shekara 8 ɗin nan ba za ta iya aiwatar da al'ummar ƙasa ba kenan?
Idan ma wannan kasan ko da lokaci baka saka ce duk abin da ka taho da shi ba sai ka gama. Wani abin saitawa kake dai yanda ba yanda za a zo a kauce, in kuma ga mutum ya kauce to san zuciya yayi yawa. To shi sa ma muke so kada ma ai wannan. Shugaban kasa ya tattaro ayyuka da yawa waɗanda wa'innan ayyukan ana kirari ko kuma ana ganin in Allah ya taimake mu, wannan ya ce Allah zai iya komai, duk mu karasa ayyukan da muka yi. Ka gane, ya zama sai yan tsiraru ne wa'inda mutum ko yana so ko baya so, kai za ka kalle mu ka ce Allah sa Allah sanya alkhairi. Ka gani, kamar yanzu an ce maka daga titi daga nan Kano ya tafi Lagos ya ka jirgin kasa, kaga ai wannan ba ƙaramin a taimakon Allah bane.
To Dauda, akwai
Yanzu an taho da iskar gas, ka gani, za ta shigo har cikin me aka ce har cikin arewa, cikin Kano. To yanzu wannan kai ka ce ba abin alheri bane? To yanzu irin wannan ayyukan idan aka taro su, idan mai son zuciya ya hau, shi yana da wani tsari nashi, sai ya ce to ya dakatar da wannan zai yi nashi. To kila a je ba a yi wancan din ba ko ba a gama wannan ba. Shi yasa muka to muna so ko muna buƙata ko kuma muna ganin talakawa idan muka babbazo ayyukan nan suka gani za su ce lallai lallai sun yarda mai girma shugaban kasa ya ƙara shekara 4.
To Dauda, ku masoya shugaban kasa kuna cewa an kusa kammala wutar Mambila, amma kuma da aka je kuma aka yi binciken kuma sai aka cewa kuma ko share wannan guri ba a yi ba.
Idan man ni da zo mu ce maka haka ba.
Ai kuma masoya ne.
Da na zo nan, a'a, ni fa da na zo nan ban gaya maka wannan ba. Ni na da na zo na kuma ce maka ka saurari waƙa ta ka ji duk inda ka ji na faɗa abu, to ka bi shi ka je ka duba.
Ba ta daga cikin ayyukan da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ko?
Eh, duk dai wannan abin, duk abin da na faɗa a waƙa ya zama hujja idan ka je kai magana da shi.
Dauda Kahutu, a cikin masu bibiyar mu a daidai wannan lokaci da suke turo da sako, akwai wani ɗan Kano da yake cewa wai shi babu wani aiki da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugaban ƙasa sai cin bashi, musamman ma a jihar Kano.
Wani Abubakar
Abubakar Sunusi.
To wannan
yadda ya rubuto tun da kuma Adamu a baya ya yi maka tambaya cewar aikin da za a iya gani, hannu ya taba, ido ya gani, kafa ta taka inda hali. Waɗanne ne?
Wannan idan ka tsaya haka shine 9 ni 6.
Me kenan?
To ai ba zai fahimce ni ba dan nayi maganar.
Kuma baka so shi mai sauraro ya fahimce ka kenan.
Ai shi sa na ce ka bi waƙar, saboda idan ka bi waƙar kila wata ranka kira ka ce dan Allah da annabi ka yafe ni, ka je kuma masallaci kai salloli ka ce Allah ya yafe ka, ka ci zarafin zarafi har baka sani ba. Saboda ka waƙa ce za ta determine abin da kai yake lissafi akwai ko babu, saboda na ɗauko duk abin da kake tsammani ke so gani na sa a ciki, ka gane. Saboda ka wannan in yi tambaya shi tambaya ce yayi abin da yake so ya gani, to shikenan. Wannan tambayar da aka ce muna da abubuwan da zamu yi a nan, tambayoyi da yawa. To tunda muna da amsa wannan tambaya a wani guri, to kawai ya bi.